Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 36 na marubuciya Bili Esfari, wanda ni Maman Hadib nake karanto muku. Nuruddin kuwa yana fita bai zame ko ina ba sai ƙauyen Yarimawa, gidan su Rashida, don ya sanarwa iyayen ta halin da ake ciki. Abin da bai sani ba tuni su Baffa sun sanar musu, har dalilin hakan ya haifar musu da shiga wani halin. Bakin ƙofar gidan ya tsaya domin ganin shi a rufe. Waige-waige ya fara yana so ya ga yaro ya tambaye shi, sai ga makwabcinsa Allah ya kawo mishi. Da sauri ya karasa wajensa ya gaishe shi ya da tambayar su ko ina masu gidan. Na yake sanar da shi halin da suke ciki da abin da ya same su. Wani irin jiri ne ya ɗebe shi, da sauri ya dafe icen da ke kusa da shi yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan maƙocin nasu ya tafi ya bar shi a nan tsaye, don da alama bai san cewa shi ɗin ne sirikinsu da ake zancen matarsa ta ɓace ba. Da sauri ya bi bayansa ya tambaye shi a wani asibiti suke, ya faɗa mishi, ya mishi godiya, sannan ya wuce asibitin cike da damuwa a ransa. Yana shiga cikin asibitin ya hango Baba Balarabe ya fito daga ward ɗin da aka kwantar da Umma, riƙe da wasu takardu a hannun shi. Daga kafarsa ya don ya samu ya cin masa kafin ya ɓace wa ganin shi. Baba, Nuruddin ya faɗa daidai lokacin da ya isa inda yake. Juyowa yana ganin sa ya ɗan yi murmushi. A'a Nuruddin, kai ne tafi a wannan lokacin? Ni baba, ina yini? Lafiya ƙalau, zo mu je mu samu waje mu zauna ko? Wai takardu ne na amso da za mu je scanning da umman ku gobe idan Allah ya kai mu. Baba Balarabe ya faɗa yana tura takardun a hannu. Gabaki ɗaya Nuruddin jin sa kamar wani soko saboda sakacin da yake ganin kamar yayi ya ɓatar musu da ya, wadda har hakan ya jefa iyayenta cikin matsala. Amma duk da hakan babu wani sauyi da ya gani tattare da Baba Balaraba. Tafi suke shi da Baba Balaraba yana jajanta masa abin da ya faru tare da yi masa 'yar nasiha akan haƙuri da kuma yarda da kaddara suka iso wajen da aka kwantar da Baba. Ba ƙaramin tashin hankali Nuruddin ya shiga ba ganin halin da Baba yake ciki. Gabaki ɗaya ɓarin jikinsa na hagu ya shanye, bakinsa ya karkace, baya iya magana. Dukewa yayi bakin gadon ya fashe da kuka yana mai jin gabaki ɗaya ya tsani rayuwarsa ta duniya. A hankali Baba ya ɗago hannunsa na dama ya saka a saman kansa. Yana so ya mishi magana amma ya kasa, sai dai kawai dinga ɗan shashafa kansa. Hawaye shi ma yana fito masa a gefen idanuwa. Ganin kukan nasa ba zai kare ba ya sa Baba Balarabe ya ɗago daga duken da yake, ya riƙo hannunsa suka fito tare. Baba, me ya kamata a kira ni da shi a duniya? Sakaran miji ko shashasha ko kuma wanda bai san abin da yake yi ba? Na yi sakacin ɓacewar matata, gashi na cilla iyayenta cikin wani hali, kuma na kasa gano wace mafita zan samu don gyara waɗannan kurakuran da na yi. Baba, ban san ya aka yi ba, ban san ta ina aka shiga cikin gidana ba aka raba ni da matata. Na shiga waƙi'ar da ba ni da mataimaki a ciki sai Allah. Damuwa ta ɗaya shine me ya samu Rashida ta, ina take yanzu, me ya faru da ita a duk inda take? Ganin yadda yake surutai kamar wani zararre ya sa Baba Balarabe ya yi saurin katse shi tare da cewa Nuruddin, rashin Rashida ba kai kaɗai ya shafa ba, ta mu iyayenta da muka haife ta muna cikin wannan damuwar. Amma dole za mu yi haƙuri mu bar wa Allah komai har zuwa lokacin da ya ƙaddari za mu ganta. Babban naka ma sun yi ƙoƙari matuƙa wajen zuwa dubo ta, sannan shi babban ka Usman ya kai cikiyar ta kafafen yaɗa labarai. Na haka ka yi haƙuri ka koma gida kai ta addu'a. Na tabbata Ubangijinmu yana tare da ita a duk inda take, ko don tausayin halin da take ciki. Sosai ta bashi baki kafin ya raka shi har bakin gate ɗin asibitin. Bayan ya kai shi ya gano jikin Umma, har zuwa lokacin kwance kawai take tana ambatar Rashida Rashida. Nan ma ɗin sai da ya kuka sosai tare da addu'a Allah ya bayyana ta, ko don iyayenta su fita cikin wannan yanayi na rayuwa da aka jarabce su da ita. Kuɗin da ya fito da su da niyyar zai shiga can cikin gari ya ba da a gidan rediyo da talabijin a sa cikin Rashida. Da bai san ko nawa ba ne ya ciro kuɗin ya miƙa wa Baba Balarabe, tunda Habba Usman ya riga da ya kai sanarwa. Baba, ga wannan a ƙara a yi amfani da su, insha Allah gobe zan dawo. Haba Nuruddin, kai da kake cikin wannan hali me zai sa na karɓi kuɗinka? Ka bar su kowane abu ko wani abun ka yi da su kaji. Na Allah baba, idan har Ka ɗauke ni ɗanka tamkar yadda ka ɗauki Rashida, ka karɓi kuɗin nan. Domin hakan ba ƙaramin zafi zai rage mini ba a cikin zuciyata. Karɓa ya sannan ya mishi godiya tare da fatan Allah ya bayyana musu Rashida a duk inda take. Babba kuwa tun ranar da abin ya faru bai sake waiwayar gidansa ba, kayansa ma sai da ya sa Babba Usman ya kwaso mishi su, ya koma wancan gidan ya yi zamansa. Kusan kwana 2 yana zuba idanuwa ko Allah zai sa a ga Rashida kafin ya ɗauki matakin da ya ƙudurce a ransa. Amma har lokacin shiru, babu wani bayani a kanta. Da kansa ya ji sanarwar ɓatanta a gidan rediyon Kano da sauran gidan rediyoyi. Haka ma talabijin, wani maƙocinsu ya faɗa masa ya ga an yi sanarwa har da hotonta tana sanye da hijabi. Tun daga baya Babba ya shawarci Nura da ke zaune tare da shi a kai hoton nata. Makarantun Islamiyoyi da na almajirai duka ya kai sadaka a yi masa sauka Alƙur'ani da amma ko mai kama da ita babu wanda ya zo ya ce ya gani. Hakan ya sa ranar tun da sassafe ko Nuruddin bai sani ba, ya je can police station da ke can cikin gari ya kai rikwada kan ɓacewar surukar tasa tare da zayyane musu waɗanda yake tuhuma a kai. Nan take 'yan sanda suka yi mota biyu suka kama hanyar Bebeji tare da Babba da yanzu gabaki ɗaya zuciyarsa ta ƙeƙashe, babu wani sauran tausayi a tsakaninsa da kowa wanda yake da hannu a kan ɓatar 'yan mutane. Ko ya so ya rarrashi zuciyarsa a duk lokacin da ya je asibiti ya ga halin da iyayenta ke ciki da kuma Nuruddin da ya zabge ya yi baki ya lalace saboda tunaninta, sai ya ji ba zai taɓa iya ƙyale ɓatanta ya tafi a banza ba. Adres ɗin gidan ya ba su lokacin da suka shigo garin, shi kuma ya wuce wasa gidansa bayan ya tabbatar musu da cewa kar su ƙyale ko mutum ɗaya daga cikin waɗanda ya lissafa musu. Kasancewar ya zube musu kuɗi masu tsoka don gabaki ɗaya dabbobinsa da ke can ya je sai da su ya karɓo kuɗin abinsa kuma ya damƙa wa shugaban 'yan sandan. A daidai ƙofar gidan suka tsaye da motocinsu sai faman ruri suke yi. Yaro suka samu suka ce ya shiga ciki ya ce ana sallama da Baffa Ali. Yaron na shiga ya wuce ɓangaren sai ya ce wai ana yi wa baban su Munira sallama. Inna Rukayya da ke zaune bakin ƙofar ɗaki tana gyaran goro ta ɗago kai haɗe da cewa an ji waye? 'Yan sanda. Yaron ya bata amsa a taƙaice haɗe da juyawarsa ya fice daga gidan. Sai a lokacin Inna Rukayya ta tuna da ta ji fa rurin motar 'yan sanda. Ai da gudu ta miƙe har tana kifar da kwanon da take gyaran goron. Ta shige ɗaki jiki na rawa ta turo ƙofa. Munira ce da ke zaune a gefe tana faman susar kai ta kwashe da dariya haɗe da cewa ka ga inna, me abun gudu da an ambaci 'yan sanda? Ni wallahi ba na tsoron su, bari ma na je na faɗa musu cewa su daina jira saboda babban mu baya nan, ta faɗa haɗe da miƙewa. Ehem ehem, Inna Rukayya da ke can cikin ɗaki tana sauraron abin da Munira ke faɗa. Gabanta sai faman dukan uku uku yake yi, ta shiga yi mata tari alamar kada ta je ko ina. Amma ita Munira bata ma san tana yi ba, dan har ta kai bakin ƙofar gidan. Tsaye ta yi tana karewa 'yan sandan kallo, su bakwai suka zo cikin kakin su, uku mata huɗu kuma maza, kowanne fuskar nan tasa a ɗaure babu alamun wasa a tattare da su. Tura hannunta ta yi cikin kai tana sosawa haɗe da nufo inda suke. Sannan ku, ta faɗa hankali kwance babu alamun tsoro a tattare da ita. Kallon juna suka yi kafin ɗaya daga cikin su mai suna Najib ya kalle ta, hannuwansa zuba cikin aljihun wando ya ce, "Ke waye Aliyu a gidan nan?" "Babu Aliyu a cikin gidanmu sai Baffa Ali," Munira ta faɗa tana leƙen ɗan sandan da ke tsaye bayan macen yana faman zazzara idanuwa. Wata irin tsawa inspector ya zuba mata. Ita ma macen ta waiwayo tana kallon ta da alamu ita ce babban su baki ɗaya kafin ta ce, "Ke ba ma son wasa, maza shiga ki kira mana shi." "Wallahi Allah da gaske nake yi, babba na kawai nake da irin sunan, shi kuma ba haka ake kiransa ba." "Auke ce Munira?" Wani ɗan sanda da ke tsaye a gefen inspector Najida ya faɗa yana zara ido. "La wallahi ni ce, a ina ka san sunana?" Bata karasa ba inspector Najida ta ɗauke ta da wani kyakkyawan mari haɗe da cewa, "Stupid, shine kike son raina mana hankali? Jamilu, ku kama ta." Babbar tasu ta faɗa haɗe da juyawa za ta shiga cikin gidan. Da sauri 'yan sandan mata na biye da ita. Ihun Munira ne da ta aza hannuwa a ka ya dakatar da shigar su saboda turjewar da ta yi. Ganin an damƙe ta za a saka ta bayan mota tana faɗin, "Wayyo na shiga uku. Inna ta fito daga cikin ɗakin nan ki taimake ni, za su tafi da ni. Wayyo babba."
To ku bari mana, ga babbana nan da kuke nema ya dawo. Ta kare maganar sakamakon hango babba da tera ta da fatanyarsa yana 'yan waƙoƙinsa. Yana hango mota 'yan sanda suna kokawar tura Munira cikin mota, gabansa ya faɗi. Kankace me ya ji wani fitsari ya cika mashi wando. Domin kuwa ganin fa 'yan sanda ne a gaban gidan nasu. Wani yawu ne mai kauri ya ji ya haɗiye shi. Ga ƙafafuwansa sun kasa ɗaukansa ya gudu. Kamar an dasa shi sai da yango inspector nan mace tana nuna shi da ƙarfi tana faɗin, Kofur Isaac Jamil Kabir, maza ku kamo shi. Da gudu Baffa Ali ya arta a nakare, fitsari na yi masa yawa a ƙafafuwa, su kuma suna biye da shi. An inspector ne ya ɓaci sosai ganin suna son ɓata musu lokaci. Cikin zarumta ta zo ta namki kan Munira suka nufi cikin gidan da ita. Ihu take tana yarfe hannuwa saboda azabar zafin da take ji. Dama kanta a tsefe yake fiye da sati 3. A daidai tsakar gidan ta jefa ta tana faɗin, waya nuna mana ina ne ɗakin Inna Hauwa. Jikin Munira na rawa ta hanyar ɓangaren Yaya Hauwa. 'Yan sandan mata biyu na biye da ita, yayin da ita inspector ta yi tsaye tsakar gidan tana zara idanuwa. Matan gidan kuwa duk wanda ya leko sai ka ji kararraf ya rufe ɗakinsa saboda tsoro. 'Yan gulma ne kaɗai suka yi ƙarfin halin buɗe tagoginsu suna lekowa. Yanda Munira ke rera kuka ya sa Yaya Hauwa daga cikin ɗaki cewa, kar ki kuskura ki ƙaraso min ƙofar ɗaki, sakarar yarinya, wato har kin manta da tonon sililin da kika sa gyatumarki ta mani har ta ja mini saki, shine zaki sake kwaso kwalmaɗaɗɗun kafafuwanki ki nufo inda nake ko? To a hirɗinki mai mugun baki. Kuka ai yanzu kika fara yi, lalatacciyar banza da wofi. Rab kake ji ɗaya daga cikin 'yan sandan tana bubbuga ƙofar ɗakin nata da ƙarfi. A harzike Yaya Hauwa da ke faman harhaɗa wasu 'yan kuɗaɗenta da zumma koma wajen boka, dan ta ci alwashin babu inda za ta je, kuma sai ta rama bakin cikin da Inna Rukayya ta ja mata a cikin gidan nan. Tana faɗin, yau kaga 'yar buhun uban yarinya, ina yi miki magana zaki mini iskanci, wallahi sai in ɓatar. Bata ƙarasa ba ganin 'yan sanda tsaye cirko-cirko suna jiran fitowarta. Gabanta ne ya faɗi amma sai ta dake. Kai lafiya na ganku a ƙofar ɗakina da wannan uwar tsakar rana? To in dai fitina ce wannan shegiyar yarinyar ta ja mana, ku kalle ni da kyau, ba ni ce na haife ta ba. Ku koma can baya inda kuka baro munafukar uwar tata, tana can. Tana gama faɗar haka ta juya wata za ta koma cikin ɗaki. Da ƙarfi ɗaya daga cikinsu ta jawo ta ta baya haɗe da fusgo ta da ƙarfi ta watso ta ƙofar ɗakin. Ya rasulu manzon Allah, ke yarinya anya kina da imani kuwa? Ki kalli tsufana amma ki jefo ni waje. Allah ya ɗebe wa wannan kakin naki albarka. Ta kuma wuyanta ta yi wacce ake kira da Blessing, haɗe da cewa munafiki kai ne baka da imani, mu je za ka yi bayani. Tana ta so ƙeyarta a gaba. Turjewa Yaya Hauwa ta hauyi haɗe da tsayinta ta ɗago tana kallon irin tsayin da ƙibar da Blessing ke da ita, sannan ta dukar da kanta ƙasa. Cikin sanyin murya ta ce, yarinya faɗa min mene za ku tafi da ni? Na fa faɗa muku cewa wallahi ba ni ce uwar wannan yarinyar ba. Ya tsinne fuska Blessing ta tana riƙe da ƙugun Yaya Hauwa ta ce, ina? Na'am, Yaya Hauwa ta faɗa tana ɗago kai domin ta gane cikin gwarancin nan nata ina ta kira ta da shi. Ina kina so a zagi uwarki ne ko kuma a ci ubanki a nan? Kwalalo idanuwa Yaya Hauwa ta a waje kafin ta ce, kafin ta faɗi wani abun da ƙarfi Blessing ta izo ƙeyarta zuwa tsakar gidan inda inspector babbar su take tsaye tana muzurai. Zara ido Blessing take yi tana cewa wace ce Rukayya? Kafin ma ta rufe baki ina Hauwa ta nuna a ɓangaren ta da yatsa. Wajen suka kalla inda Munira take bubbuga ƙofar tana faɗin, ina dan Allah ki fito, ki fito daga cikin ɗakin nan kada su tafi da ni, ban musu laifin komai ba. Ki fito dan Allah, ki faɗa musu an kusa auren mu da Yaya Nura, kada su tafi da ni. Runtse idanuwa na Rukayya take faman yi, wacce take gado ta tattare bargo tana jin kamar ta ja Munira ta yi mata ta maka mata duka. Dukan ƙofar da ta ji inspector Daga waje tana yi kamar za a ɓalle ƙofar, ya sa ta tasowa dole lulluɓe da bargo a jikinta. Ta buɗe ƙofar tana wani rawar sanyin ƙarya. Share hawaye Munira ta yaɗa da cewa, "Yauwa inna, dan Allah ki faɗa musu kada su je da ni. Ya Nura ya ce ya fasa aure na saboda an kai ni police station." Cikin wata rawar murya na Rukayya ta ce, "Munira, lafiya?" Irin bata ma san abin da ke faruwa ba, tana wani bubbuga haƙora. Tsaki inspector ta yi tare da finciko ta da ita da bargon ta nufi ƙofar waje da ita. Sumi sumi Munira ta shige rumfar ɓangaren su Inna Bilkisu da ke zamanta tana tankaɗen gari. "Inna Bilkisu, don Allah ki rufa min asiri. Duk da cike kike da haushin mu ga baki ɗaya, shi yasa ko kallon mu ba kiya yi. Dan Allah ki rufa min asiri kada a tafi da ni." Allah ya rufa mana asiri ga baki ɗaya. Ki daina jin tsoro, idan kina da gaskiya babu abin da zai faru da ke. Idan ko da sa hannunki a ciki, to ina fatan a yi muku duk abin da ya dace har sai kun bayyana inda yarinyar mutane take. Tana gama faɗar haka Blessing na farowa cikin ɓangaren. Ashe ta ga lokacin da Munira ta shiga. Sannu mama, ta ce da Inna Bilkisu, sannan ta je ta ja Munira. Tana kuka tana susar kai. "Munafukan banza, wuce mu je," Blessing ta faɗa. Tana tisa ƙeyar Munira waje. "Allah ya kyauta," Inna Bilkisu ta faɗa tana ci gaba da tankaɗanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.